Abu muhimmi da ya kamata ku taka tsantsan da shi shine abin da ya shafi harkar tarihi. Wa alaikum salam. Yadda aka samu kuce-kuce a ɓangaren abin da ya shafi sunna, to su ma shi akwai irin wannan wuce gona da irin da labarai waɗanda suke masu marasa tushe na ƙanƙan kwamedi da yawa. Akwai buƙatar taka tsantsan. Duk abin da gani a littafi, ko da malamin sunna ne, ta iya malamin da ya rubuta littafi malamin sunna ne, amma ya ciro daga wasu maraji'u ba sahihai. An fahimci wannan? Ba za a kore ba, ba za a tabbatar ba, sai an yi bahasi kai an taƙiƙi. Bahasin nan ta haƙiƙi wajibi ne. Da yawa kalmar da za ka ganta a gun malami mu'tabari, amma ita ba mu'tabara ba ce. Sai dai tantance haka yana buƙatar alatu, kayan aiki. Taka tsantsan kar a ji kuma a haɗu da tsitsigi. Akwai buƙatar taka tsantsan matuƙa da gaske. In kun kula me nake faɗa, kun gama karatu. Kafin in rubuta kalma sai na yi wa kaina hisabin da yau sai dai na Allah kawai. Amma rawar kan wannan abu ne baƙo, bai taɓa sani na rubuta shi. A'a, wannan abu ne tabbatacce.
Allah.
Shi nake rubuta ba don masu challenge ba, ba ruwana da su. Don Ubangiji da ya rantsuwar ma la yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan ta sa ina jin tsoro in na zauna a gurin. Ina yi kaina hisabi gwargwadon abin da Allah zai shaide ni, ba san rai nake ba. Ba zan ce ba zan kuskure ba, amma Ubangiji tabbata wannan abu ba da gangan ne ba. Wannan kuma shi ya jawo kuke jin shirin ma. Ai suna son shubhar koya take su rufe kai. A juya a tattayi, a tattayi, a tattayi. An fahimta. Daga yan salafiyar da ɗalibansu ba yarda. An magana ta shafe ni, ai kun ga abu yana kyau. Saboda sun tabbata abin da nake faɗa suna bi. Sun tabbata abu na malaman su ne quality. Na'am?
Duk sati da su.
Ya ja wannan da ana ƙarerai ana shaci faɗin da tawaye ma za a yi. Kai an fa shirya ma, ba ma yanzu da nake wannan karatuttukan mutum ma wancan na jawul bara. Har shirya aka yi, ɗan hizba aka tsarawa. Ya sa uniform na jama'a gari. Su 20,000 ɗin nan na birni da na ƙananan hukumomi za su fito su yi zanga-zanga da sunan jama'ar gari. Jama'a gari kuma irin waɗanda suke ɗauke da ciwon ina an san za su dafa. Idan an rasa jigowa zai wuce gaba a yi, aka ce to amfani da yan hizba. An yi wannan tsarin.
Suna tsoron malam ya yi magana kafin su aikata abu.
Allah ya gane su.
Amma kuna gani da na faɗa kun ji ɗaya Musa.
Duk maganar da ka ta kan teburin karatu to ta wargaje gaba ɗayan.
Ƙwarai. Ai an gama wannan tsarin da yan hizba aka so a amfani, amma ba da uniform za su fito ba. Dan sun sa uniform za a gane gwamnati ce. A'a, ana son a yi ne a zuwan cewa jama'ar gari ne. Kaga bai yiwu ba. To su ma yan hizba ai ba su ba da haɗin kai ba. Su ma yan hizba yadda rahoto za mu mafi yawan su ta suka sun saurare ni. Ba ta kai kamata a kullum mun ba. Da yawan su da an fito din ma kunya za a ji ba su fito ba. Ta suka yi abubuwan nan da nake faɗa su ma fa suna bi. Sun samu abin da ba nawa ba ne, abin da nake faɗa nan haka yake. Ya kamata malamai su fito su tare ni, ba maganar a ce a shirya su fito. Wannan ba zanga-zanga ba ce. Ba ita za ta ban amsa ba. Magana ne ce ilimi. Ya kamata su malamai su bani amsa ta.
Yanda malam yake faɗa.
To haka ba kai. Shi ne shi sarkin garin ya yi wannan cewar ya ɗan yi gwaji. Ƙara saka kira ni, ban san ya kira ni ba. Na ji na tarar da wani na ta zuba. Shi bai san ba da ni a zaman. Yana ta zuba kaina. Bai san ko na shigo ba. Wannan aka yi kamar mutuwa ta ratsa ta yara. Saboda me? Ga wani yana ɓarko sama da kara bai sani ba.
Na zo na zauna, shi kuma yana ta magana ta, ko bai san na zo na zauna ba. Bai kuma san na zo ba sai da na ɗaga, domin shi yana ɗan ciki, ni ina daga haka. Ban samu shiga ciki inda zai ji ba. Ba shi ya san ina ciki ba sai da na ga abu ya niƙa ta, an ja an ja, na kuma tabbata so ake ɗan ishara. Sai na ce to kar in shiru a ce mutane su fita suna cika baki, ai mun haɗu da su. Amma da wata zuciyar ta ce wallahi banza da su ma ba. Saboda me? Dukkan su ban ga wanda ya isa taya yawa ba. Kuma na samu da zai faru kenan. Sai ce to amma gwan maka taya din dan a gane farashin su. Ina haka goshi mai garin da kan zai dinga Malam Jafar, Malam Jafar.
Dama aure.
Hakimai ne suke nuna wa, ma hakimai ne suke nuna mai magana. Aka daga hannu ma da yake cewa wani wani, amma ina ya wani wani, shi da kansa yana kan Eh.
Ya zama haki. Sarki ya zo ya zama haki.
Na ji to ne wannan maganganu da ne muku da zuwa yau ba ku ji sun Musa ba.
Mun yi an yi musu tayi ma har yanzu.
La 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 la, ina waiwaiwa sai gani ne gwayayyen gaba ɗaya sun gudu. Saboda shi sarkin ne ai ya fara gaggabo ta. Shake eh to shi bai ga laifin da nema ta ci asara na a fara yanzu ma. Haka ya ce. Ya ce a fara tattauna mana tun yanzu tun daga daga su. Wannan yana riga wannan, wannan yana riga nan da nan suka tarwatsa. Ya ƙarshe haka aka ka samu wanda ya gaya maka ne da shi muka maganganun mu. Shi ma ɗin da yake ya so sai ya yi siyasa, sai ya yi, to shi kuma ba zan faɗa muku yadda muka yi. Kowa ya yarda tambaya uku ne masa, bai ban amsa ko ɗaya ciki ba. Kuma kowa ya tabbata bai amsa ba. Ya ta dabaru, ta dabaru, ta dabaru, bai iya ban amsa ba.
Ya san dawan Ya san dawan garin.
Amma kun ga shi ba zan eh Ya a da bai da amsa kawai.
Da amsa kawai.